Abin da nake faɗa ni, dilke, kowace mata ta iya dilke da kanta. Wallahi ni ba muku ƙarya ba, ni ban yadda da tun da uwata ta haife ni ba taɓa zuwa ga wata mata ta je ta bubbuɗe min jiki ba, ni ban yadda ba. Duniya nan da ake cikin yanzu na shari, duniyar shari, kowace mata ta iya dilke, kowace mata ta iya dilke. Wannan ganyen darbejiyan, kuna ji ko? Kowace mata ta iya dilke. Kar ki bari dan girman Allah ki je ki buɗe jiki. Yanzu 'yan lesbian sun yawa, 'yan maɗigo sun yawa fa. Wallahi 'yan maɗigo sun yawa. A musulunce ma akwai matar da sha'awanta tana da ƙarfi sosai, ba a san irin wayannan matan. Ke ma mace ba a so ki tuba jikinki a gabanta. Tsabaragen sha'awarsa yana da ƙarfi, har mata suna ba su sha'awa. Akwai masifa. Kin san matan da zaki je ki samu ta miki dilke, kin san waye ne? Yarki na nan, in bayan ki ne za ta goga miki, yarki ne. Kanwanki za ta goga miki baya gida. In kanwanki ne a gidanku za ku yi dilken ku lafiya kalau. Dole sai an fita kin je ki tube da keke sai fine marasa kunya. Ko inan ki ana gani a dinga goga na. Ni dai ni da haƙuri fa, ni wallahi ba ina condemn masu dilke ba ne, ni ba ruwan ni dai ban yarda da wannan abun ba. Musamman yanzu wata ta je ta laɓe, ta ɗauki waya, ta ɗauke ki hoto, a je a miki video, a fita da tsirecin ki. Kina ta kulla miki, wallahi ta fito da tsirecin ki haka kawai, wai ke kin je dilke. Dilke kina mace baki iya dilke ba, har yanzu baki iya ba. Wannan gashi nan, kun gan shi nan, kun gan shi nan. Ki cire ganyen darbejiya, gashi nan a wufa nan gurin. Wa zai hana ki ɗiba? Ki cire ganyen darbejiya, ki busar da shi a inuwa, ki dan sussuka shi, ki daddaka shi, ki nemo kurkum ɗinki ki haɗa da shi, ki sa masa zuma. Ko yanzu ki je ki zuwa gobe zuwa jibi ki ga abin da zai faru da jikinki. Wata tana gaya min yaushe ne, ko da ke ne ne, oho mama na manta. Wata tana gaya min, ta ce mun ba ta sallah matar. Ta tambaye ta, ta ce mata da kina da wani bakin abu a nan, ina abun? Sai ta ce wata matan kun nan mai wa'azin nan, wata matan ku me ni kullum binta nake, wannan matar riban da na yi akan ta yana da yawa. Ta faɗa wani magani shine na yi amfani da shi, tace ga abun ya, tace wallahi ya ƙare. Da kofi da kike sha na yi wannan maganar na tunawa. Ita tana bi har waɗanda ba musulmai ni bi na suke. Ke kina zauna a matsayin ki ɗaya, duk wannan faɗi tashin da muke fa, auren mu ya zauna lafiya ne, auren mu ya zauna lafiya. Ke baki iya gaye ba, baki iya kanshi, baki iya komai ba. Nan ƙauye ne aka gaya miki? Nan ƙauye ne? Ke kin san ba ƙauye ba ne tunda akwai ilimi a nan. Nan ƙauye ne? Sai mu mai da kanmu ƴan ƙauye? Wallahi sai ki zauna a nan lafiya, baki zauna a cikin gari lafiya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Gaya min bambancin nan da cikin gari, me bambanci? Ga kunan fes fes kamar turawa. A'a. Ga wutan NEPA 247. Mu ga muna ta ɗauke mana, mun gagara mu settle da wutan. Mun gane wannan? Na faɗa ɗaya ko? Mun gane wannan? Yawwa, ana samu, zaki iya samun gawayi. Gawayin da kika yi amfani da shi a niƙa shi, ki sa masa zuma ko ki sa ki goge tumatur a kai. Da gawayi da tumatur, kin gashi baki girin, ki shashafa, ki shashafa fuskan ki ko ina zai miki. Mun gane wannan? Zaki iya samun kofin nan, wannan Nescafe da ake, ki buɗe Nescafe, ki matsa mishi lemun tsami, ki scrubbing da shi ko ina. In kina son na jiki ki da shi, in kina son na wayewa ki da shi. Zaki iya samun tumatur. In kika samu tumatur ki aje, ki nemo garin lalle mai kyau, ki zuba shi, ki haɗa da tumaturi, ki goge jikinki, su fuskan ki, su ko ina, su wuyan ki, su ko ina, ki goggoge, ki kwalliyar sallah, fantala fauran ki fito kina fariwa miji ba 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 ba. Eh, Allah ki gyaggyara fa. Eh, a ƴan mata ku gyara jiki ya ganki standard. Ki ganki dan yanzu matan cikin gida ma suna gyara kan ku bari fa. Kun ga competition ake, mu muna ce mana gida su yi. Ƴan mata ma kuma ku yi, amma a daina yawo ba hijabi. Ko a daina yawo ba gasiya, ki daina rataye gyale kina babazar babazar ga muna mun fito babazar. An ce mana wai ankon da za a yi bana a sallah, wai sunan shi wai ki ɗinka in kin isa. To niyyar ki yana ki ɗinka in kin isa. Hijabi mun san Allah subhanahu wataala shi yasa mu sa jalbab. Eh, jalbab ko me lace, kai capacity, wai sunan shi ko me capacity, ki ɗinka in kin isa. Dan Allah malam, wai wannan shine sunan hijabin bana. Dan kawai a ɓata miki sunan hijabi a wulaƙa. Wai ai wannan ɗayan ta ce wai a Federal Locus shakwana, wai yawa shakwana ki haɗu da ƴar uwarki. Ya ka gaya mana a Federal Locus. Mu je, mu je.
Sauran saƙon yana tare da Malam Rufai, wani babban albishir.
To, sannu malam, muna godiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Laifin daɗi, laifin daɗi. Malama Juwairiya za ta iya muku laccan awa 5 bata gaji ba. To amma mu muna kula da kullum aka neme ta za ta je ta yi.
Saboda haka yasa in aka yi awa 1 sai mu bata cewa ta haƙura. To tuntuni nake nuna mata lokaci yayi, sai bayani take, sai bayani take. To a yi haƙuri haka. Malama, babban albishir da dan miki, ki saurara ki ji.
Ina ji, malam.
Limamin wannan garin, matansa ta haihu jiya. Ya miki takwara, ya ce sunan ya Juwairiya. Ya ce saboda haka ma yanzu sunan 'yan jiya aka haifa, ya mata suna Juwairiya. Me za ki ce?
Har na ji daɗi. Ba ku ga ina dariya ba? Malam Liman, godiya ta musamman. Malam Ishaq, limamin wannan unguwa mai tarin albarka. Allah Ubangiji albarkaci Juwairiya da 'yan uwanta. Allah ya albarkaci, Allah ya sa tafi Juwairiya. Ubangiji rama, Ubangiji kuma ya ɗaukaka ta da ɗaukakarsa. Allah ya tsare mana 'ya'yanmu, ya tsare mana zuriya baki ɗaya. Na gode da karamci, na gode, na gode. Sai na dawo ganin Juwairiya insha Allah.
To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan lakca wanda malama ta gabatar. Muna fata za a yi amfani da shi a fa'idantar. Kun san a maganan malama ta ce in ta yi lacca za ta ga mazajen ku su ne za su ba da comment a kan laccan. To yanzu muna jira. Kun san abokina ne Alhaji Abdullahi, mu fara ji a wajensa ya yi laccan na rijiyar malam ya ɗan fa'idantar. Wata ran sai mu dawo. In bai fa'idantar ba, mata ba abin da aka canja, to ba wani dawo da za a sake, ba wani abin da za a sake dawowa yi. To muna fata Allah ya sa ya fa'idantar. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya wa ƴaƴayenku albarka, Allah ya wa zuriyanku albarka, Allah ya mazajenku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقتنا بالدعاء. Ga baban Juwairiya ya zo.
Dama waccan nan za ta yi godiya a madadin ɗalibai ne sun zuwan ta, amma tunda
To, a'a, ta yi, ta taso ta yi, amma dai mun rufe da addu'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Yar wanka ne. Eh, yar wanka ne.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwana mata, muna mika godiya bisa ga waɗannan bakin da suka ziyarce mu. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah ya sa aljanna ya zama makomanmu. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiya, Allah Ubangiji ya biya su. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan azumin da muka yi, Allah mana muwafaka. Waɗannan baki, Allah Ubangiji ya kai ku gida lafiya. Allah saka da alkhairi. Allah ya maimaita.
Allah ya maimaita in kun maimaita.